To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya. To a gurguje dai ga mu tare da wato chairman na wato Minista Traditional Boxers Association of Nigeria Katsina State Chapter, ƙarƙashin dai jagorancin shi kansa wato mai gayya mai aikin dai, wato Alhaji Aminu Nasta. Ba mu dai san abin da ya zo da shi ba, amma dai za ku ji daga bakinsa. Ranka ya ɗaya ciyaman, to me ka zo da shi wannan wato shafi na wato saman duniya na YouTube yau kuma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikonsa akan yadda ya so yi, babu wanda ya sai hana shi.
Haka.
To jama'a na ɗaukacin Najeriya, ko in ce na duniya, musamman na nan cikin gida jihar Katsina da kuma sauran ƙasashe daban-daban maƙotanmu. To ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
So alhamdulillah, gaskiya kusan kamar da sada ko na tara ku, ina son aika wani sako da naka son aika.
Na'am.
So yau mun ɗauko wani sabon salo ne a jihar Katsina wanda kusan a faɗin duniya zaka ga ba a taɓa irinsa ba.
Na'am.
Musamman kamar duba da yadda kaga an buga damba na sarauta a jihar Kano.
Na'am.
Wanda yanzu ana jiran final tsakanin Alasan da shi da Dogon Dogo. Wanda kuma jihar Sokoto za ta kaddamar da dambe na mai girma Magatakarda Wamakko. Shi kuma za ta fara shi 28 ga wata.
Na'am.
So duk da dai muna da ayyuka a gabanmu, muna da dambe mu ma da za mu na mai girma gwamnan jihar Katsina.
Na'am.
Sannan muna da dambe da za mu na Barista Abba Dahir Mangal. To amma dai mun da yake kasan ƙungiyar dambe uwanmu guda ubanmu guda.
Gaskiya ne.
Muna jira shi yanzu mai girma sakatare Ahmed Muhammad Tambuwal dan Sokoto ya ƙara nashi, sannan kuma mu zo mu buga damben gwamna.
Na'am.
To amma 'yan magana sun ce zama kurin ba daɗi. Gara a ɗan taɓa da a zauna ɗin. So mun samu ƙorafe-ƙorafe daga duniya baki ɗaya da al'umma da su kansu irin matasan 'yan damben nan ta cewa za su zo suna bauta.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma su za su yi dambe yau da gobe, ko da kuɗi ko babu.
Gaskiya ne.
Amma kuma a waye gari a ce da sanda za a yi wani abu na gasa, ƙarfin su bai ida kai na manyan ba.
Gaskiya.
So ba za su iya zuwa a yi gasa da su ba.
Na'am.
So sun yi kira da mutane da dama. To mun samu magana a duka organization ɗinmu.
Na'am.
An tabbatar da cewa daga bana ne in Allah da za a fara wannan dambe na sarauta na matasa na jihar Katsina. Kuma aka ce lalle ilahin ni da ke matashi na matasa. To kuma ni zan fara wannan wasa.
To fa.
So alhamdulillah, ni da a dan ɗauko kware-kware iya iyawa ta, na ce zan sa na ɗaya in bashi mashin. Na biyu in bashi 500,000. Na uku in bashi 250,000.
Na'am.
To ka san kana taka Allah na tashi.
Wannan gaskiya ne.
Sai muka samu babban ɗauki daga 'yan majalisun tarayya guda uku.
To fa. Na'am.
Musamman ɗan majalisa mai wakiltar Kurfi da Dutsen Ma, Honorable Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa. Da mai girma da Juman Katsina, Abdullahi Aliyu Talban Musawa, mai wakiltar Musawa da Matazu.
Na'am.
Sai mai girma babban yayana Acted Usman Murtala Banye.
Na'am.
Dan majalisa na Rimi Saranci Ɓatagarawa.
Na'am.
Wanda yanzu su ne suka ɗauki nauyin wannan damba da za a buga a nan jihar Katsina.
To fa.
Sun ce a madadin su, na ɗaya za su bashi mota. Na biyu za a bashi mashin. Na uku za a bashi kuɗi naira miliyan 1.
To fa.
So insha Allahu kuma wasan nan za mu fara shi 10 ga wata. So muna kira ga duk wasu matasan 'yan dambe wanda duk jin kai ne.
Na'am.
Ba mu ce na kowa na ba, duk da dai mun ba da dama. Kowane gidan dambe duk wanda ke da irin wannan, musamman irin kamar irin su Bahagon Sha'aike.
Na'am.
Su Lali. Su Bahagon Washa. Su Autan Lagwani. In ka koma su Gurma da ɗan ƙasa.
Na'am.
Su ɗan Bakude. Su Autan Corona. Su duk gasu nan dai.
Haka dai.
Akwai musamman ma daga nan Daura zone.
Na'am.
Ɓauren Daura akwai irin su Duniya Sabuwa. Da za su zo su buga, su ma akwai mutum nasu guda uku. So insha Allah su ne 'yan damben da za su zo su buga wannan dambe, wanda Gurma na ɗan wasa 10, Jamus na da 10, Kudu na da 10.
Na'am.
Wanda ya na ɗaya insha Allah zai samu kyautar mota.
Na'am.
Na biyu zai samu mashin. Na uku zai samu naira miliyan 1. Kamar yadda muka yi ake buga na manyan, su ma za a yi, wanda kuma na ɗaya baccin mota.
Na'am.
Za a bashi rantsatsen takobi Na mai girma Dujiman Katsina Abdullahi Aliyu Musawa shi zai naɗa sarkin damben shi, kuma za a ba shi takobi wanda yake ya zama halittaccen ɗan sarkin dambe na matasa na mai girma Sarkin Katsina.
To.
To insha Allah wannan shine abin da muka zo ma duniya da shi. Kuma mun kwana biyu yanayin ayyuka da hidindimu ba mu gaisa da jama'a ba.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya so da al'umma na jihar Katsina su kwantar da hankalinsu. Duk irin damben da ake ko ina za a yi ana. Idan muka gama wannan dambe na matasa, to kuma lokacin da za mu kare su, su kuma jihar Sokoto sun gama. Insha Allah za mu zo mu yi dambe kuma na mota na manya-manyan 'yan damben na mai girma gwamnan jihar Katsina. Amma insha Allah wannan za mu buga shi, kuma duba da yadda yaran suke ba da gudunmuwa, akalla ka ji ba irin su Arman Shagon Ramadan, su Autan Auta, su Sola. To insha Allah duka za mu zo mu baje, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a. Kaga wannan shine wani sabon update, an zo mu Najeriya da abin da ba taɓa ganin irin shi ba.
Gaskiya ne.
To abin da yasa na kira ku kenan, dan jama'a su san da za mu yi wannan, kuma su dawo da hankalinsu. Kuma wannan dambe za mu sa mai suna Karan Batta.
To fa.
Sai shege.
To fa.
Dan ka lura akwai challenge ciki, dambe ne fiye da yadda jama'a suke tunani.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. To masu kallon mu da sauraron mu, a gurguje kun ji abin da shi mai gayya mai aikin, wato ciyaman na ƙungiyar damben wato ƙasar Najeriya reshen jihar Katsina, kuka ji abin da ya faɗa, ya fayyace komai da komai, ba sai dai mun ƙara muku wani dogon bayani ba. Sannan kuma ranka ya ɗaya ciyaman, game da wannan ƙungiya taku da kuka fara wato assasawa, an ga ta yi ƙarfi, za ku yi doka, za ku yi, za kuma ta yi amfani, wato wannan ƙungiya ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan taku ta wato ƙungiyoyin damben ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Ranka daɗe ciyaman, wani irin kun samu wani tababa ne akai tunda kuka fara shugabancin nan, ko lafiya lau kuke tafi da shugabancin nan naku na haɗaɗɗiyar ƙungiya?
To alhamdulillah, ka san da abin da ka ɗauko kana yi watakila ba komai ba ne ba inda ka samu ƙalubale ko tuntuɓe ko wani cikin abokan aikin mu ya ba daidai ba wanda zaka kawo a midiya ka ce ba wani ka kawo shi ka ce akwai wani damuwa. Ka san shi komai sai a hankali ke tafiya.
Gaskiya ne.
Amma dai in ma yanzu insha Allahu kawo yanzu da wannan zama da aka yi, wallahi babu wani abu da ya faru. In ma ya faru, ya mu ya mu ne za mu zauna tsakankaninmu mu gyara matsalolinmu. Kuma in Allah da in ka lura a 'yan damben suna ta zama lahiya.
Gaskiya ne.
Muna ta kwatanta musu na wani ya je an shi haƙƙin wani, ya san ba zai je mai aiki ba. Babban ciwo ne a dambe.
Gaskiya ne.
Sannan dan dambe Allah ya daga darajar ka, ka koma kana shaye-shaye, rayuwa kamar ta wanda bai san ciwon kanshi ba, shi ma ba daidai ba ne. So suna ta fahimta.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ana ta tahiyar da abubuwan, insha Allahu nan da lokaci kaɗan ma za mu je jihar Sokoto. Kamar yadda muka yi a gidan Ali Zuma, za mu tattara ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, za mu je gidan Amir Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, shi ma a sada zumunci, a gana kowa shiga kowa, kuma a buga irin wannan lig da muka buga daidai.
Alhamdulillah. Sannan kuma ciyaman, an ga kun yi doka kusan guda biyu zuwa uku a duniya gabaki ɗaya ta yaba wannan wato wannan doka taku, wanda doka inda ta fara farko a nan jihar Katsina ne, wanda aka samu akasin wannan panel na cin wato wannan mashin mai ƙirar wato amfani da wutar lantarki na mai girma Sadaukin Kaita, wanda wato kowa ya ga an buga panel tsakanin Alasan Ogan Ɓoye da Bahagon Ali Kansila, wanda shi wato Bahagon Ali Kansilan ya yi nasara akan Alasan ɗin, amma an ga ya yunkura ya farmake shi har ya suma, wanda tun a cikin ma bidiyon ana ji kana muryarka tana cewa ba kai kyauta ba, ba kai daidai ba Alasan, ba kai waye ba. Wannan doka da kuka yanke ta Alasan kayye dan ba har kusan wata 2 da zunzurutun wasu kuɗaɗe wanda kuka saka sai ya biya tara, duniya ta ga wannan dokar ta yi ma'ana, wanda har mu ma ta shafa. Mu ma sai da muka kai korafi muka roki Allah da Annabi aka ƙyale mu. Sannan kuma da bayan haka an yi kuma a wato jihar Kano tsakanin Sangwam da shi da wato Junior Ramadan, wanda shi ma nake tunanin har yanzu yana cikin wannan doka bai dawo normal ba, kuma da zunzurutun tara. Ranka daɗe, ya kake ganin wannan dokar a tunaninka yanda al'umma suke magana a kanta?
To alhamdulillah, ai in ka lura duk hukunci idan aka yi maka kai da ka ɗauke shi. To kuma in kai tsaya kai abin da ya dace, sai Allah ya taimake ka. Kamar shi Alasan da ya ba daidai ba da ya tsaya ɗauki hukunci, yanzu ba Allah ya ƙara ɗaga darajarsa ba?
Gaskiya ne.
Eh, ya tsaya ya biyayya ga shugabannin dambe.
Ya yi biyayya ga su kansu attajiran da ke kashe kuɗi a damben mu masu kyauta, supporters, kuma ya yi biyayya ga ita kanta duniyar da ke son damben. To da kuma yadda kyakkyawan niyya ya tsaya ɗauki hukunci, a yanzu zaka lura kuma yanzu Allah ya canza tunaninsa, ya zama ɗa kamar kowa, kuma ya kiyaye abin da ba daidai ba, kuma Allah na bashi nasarori a wasa.
Wannan gaskiya Wannan gaskiya ne.
Amma da ya ce ya karyata abin da aka ko bai yadda ba, so kaga ilera ba zai samu wannan nasarorin ba.
Wannan gaskiya ne.
Shi ma Junior Ramadan ai abin da ya yi ai bai kyauta ba, kuma kaga an yi masa hukunci kuma yana biya ga hukunci. So duka dai muna roƙon Ubangiji Allah sa wannan shine kuskurensa na ƙarshe a wannan wasa da ake yi.
Amin, amin. To masu kallon mu, a gurguje saboda lokacin wasa ya yi, kun dai ji yadda muka zanta da shi mai gaya mai aikin game da wannan competition da za a yi, wanda za a ci mota da mashin da kuma zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1 na kuma wato matasa na 'yan damba ƙanana, wato 'yan tsaka-tsaki waɗanda ba su kai manyan ba, wanda nake tunanin wannan competition ba a taɓa yin sa ba a tarihin damben gargajiya, wasa wato mai kama da faɗa na wannan al'ada tamu da muka gada, sai a wannan karin kuma a birnin jihar Katsina. Don haka sai ku biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa. Ciyaman, mun gode.
To na muku fata.
Madalla.